A wani sako mai zafi da ya wallafa a dandalin Truth Social, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda bai nasarar samun lambar yabo ta zaman lafiya da ya yi hankoron samu ba, ya bayyana cewa ya umarci Pentagon da su tsara yiwuwar shirin kai hari a Najeriya kwana guda bayan da ya gargaɗin cewa Kiristoci na fuskantar barazana a ƙasar. Ya ce idan gwamnatin Najeriya ta ci gaba da bari ana kashe Kiristoci, Amurka za ta dakatar da duk wani tallafi da taimako ga Najeriya, kuma za ta iya shiga wannan ƙasa da makamai don kawar da 'yan ta'adda da ke aikata wannan ta'asa. Ya ƙara da cewa ina umurtar ma'aikatar tsaro ta Amurka da ta fara shirin yiwuwar kai hari. Idan muka kai hari, zai kasance mai sauri kuma mai ƙarfi kamar yadda 'yan ta'adda ke kai hari ga Kiristoci da muke ƙauna. Kalaman Donald Trump kenan a jawabin da ya wallafa a sashen Truth Social. Masana tsaro da masharhanta a Najeriya sun fara tofa albarkacin bakinsu kan wannan barazana da ƙasar Amurka ta yi wa Najeriya. Farko ga abin da Comrade Hafizu Aminu Ɗaiba ke cewa kan wannan batu.
Donald Trump yana ƙoƙarin neman suna ne da kautar da hankalin mutane, al'ummar duniya, akan matsalolin da ƙasarsa suke ciki. Amma babu wata matsala a Najeriya. Hasali ma kuma masu murna cewa za a kawo wa Najeriya hari su sani idan wannan fa hari ya tabbata, babu wanda zai tsira. Idan kuma da gaske ne kare haƙƙin ɗan adam ne, to me yasa shugaban ƙasar Amerika Donald Trump bai ɗau mataki kan Isra'ila da take kashe Falastinawa babu gaira babu dalili ba? Me yasa bai ɗau mataki a kansu ba? A'a, kawai buƙatar kai ce don ƙoƙarin kautar da hankalin mutane da ƙoƙarin neman suna. Sannan muna kira ga gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye ganin cewa wannan lamari bai tabbata ba.
Mejo Janar Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya wani masanin tsaro ne a Najeriya da ya ce akwai buƙatar hukumomi su tashi tsaye don ganin sun ɗauki matakai da suka dace kan wannan barazana.
Laifin mu 'yan Najeriya ne wanda muke kira mu ƙasa ɗaya da za mu je muna irin wayannan ƙarerai, kuma waɗansu suna cikin ƙasan sun san ba haka ba ne, ko daga gefen musulmi ko daga gefen Kirista, sai su shiru. Shi kuma shugaban ƙasar Amerika, wannan barazana da yake yi, ba yi da wani technology da zai zo ya ce zai sa bomb wannan Kirista ne a goshi shi ko kuma wannan Muslim ne. Ya gama barazanar shi, mu duk mun san dalilai. Mun hana su dama ya zo ya aje sojoji, su zo su aje sojoji su a nan. Kuma muna gani akwai wata ƙasa da ta je tana ta wannan irin genocide din, ba taimaka mata ba yi ba. Saboda haka nan wannan duk raini ne, ba zai iya ma shugaban Rwanda irin wannan magana ba. Kaga dai shugaban Rwanda ƙasar Afirka ne kamar karama ne, amma ba wata ƙasa da ta isa ta gaya mata wannan magana ba ta fito ta mai da martani ba. So shugaban ƙasa, muna ƙara gaya maka, ka fito baram-baram, ba irin wannan lakwalakwa da ake ba a ce ai ba haka ba ne, menene. Yanda ya fito sai a fito, kuma mu ma muna shirye. In ba mu kai su ƙarfin soja ba, Allah yana nan yana gani, kuma Allah yana kare mai gaskiya.
Najeriya na fama da rikice-rikice da dama da masana ke cewa sun kashe Kiristoci da Musulmai ba tare da bambanci ba. Zargin kashe Kiristoci ya samu goyon baya daga wasu 'yan Najeriya, inda rarrabuwar kabila da addini da yankuna ke haifar da rikice-rikice masu haɗari tun da daɗewa, kuma har yanzu suna tasiri a siyasar ƙasar. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.